Rayuwa mai daɗi shiri ne na Ƙausen TV. Rayuwa mai daɗi warware zare da abawa daga zantukan magabata, malamai da masu hikima na musulmi ko akasinsa, waƙoƙi da karin magana domin mutum ya samu rayuwa mai daɗi sannan ya guje wa bakin ciki. Ku ji sirrikan rayuwa mai daɗi tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin mu na Rayuwa Mai Daɗi, inda muke karatu littafin La Tahzan na Dr. Aidh al-Qarni. A wanda cikin shi muke karanta ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata da maganganun manyan malamai da maganganun mutane masu hikima na musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da waƙe da karin magana, domin yadda za mu samu yadda za mu tafiyar da damuwa kuma mu samu rayuwa mai daɗi. Kamar yadda na faɗi, wannan shine shiri na biyu, amma kafin shi mun yi wani shiri na Rayuwa Mai Daɗi wanda ke shine kaso na farko. Wannan kaso na biyu ne, kuma wannan shiri na biyu ne cikin kaso na biyu. A shirin da ya gabata, shiri na farko, mun karanta muƙaddimar mai littafi da muhimmancin wannan shirin. Sannan mun karanta Allahu Allahu, watan ya Allahu, watan cewa duk wanda ke da damuwa da bakin ciki ya koma ma Allah. Allah shi ne duk wanda ke da damuwa da bakin ciki yake koma ma kuma ya mai magani. An mutanen kirki da ma mutanen da ba na kirki ba, annabawa da manzanni da Allah ya aiko gaba ɗaya ga Allah suka koma. Annabi Adamu lokacin da ya saba ma Allah cikin aljanna, da ya kira Allah sai Allah ya gafarta mishi. Annabi Nuhu a nan ƙasa da mutane suka ƙaryata shi sai ya kira Allah, sai Allah ya karɓa mishi kuma ya mai mafita. Annabi Ibrahim da aka jefa shi cikin wuta, shi ma ya Allahu ya kira, da ya kira Allah kuma Allah ya mai mafita. Annabi Yunus da ya shiga cikin cikin kifi, shi ma cikin duhun dare Allah ya kira. Annabi Musa Allah ya kira lokacin da ya bar Misra zuwa Madiyana. Qala rabbi inni lima anzalta alayya min khairin faqir. Watan kowa Allah yake kira ya shiga cikin matsala, hatta da waɗanda ba musulmi ba. Fir'auna da ya shiga cikin matsala cikin ruwa, me ya ce? Yace amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Watan kowa shiga matsala Allah yake kira, kuma Allah nan yana nan, kuma Allah nan zai maka mafita daga duk matsalar da ka shiga. Don haka kai musulmi da kake da Allah, babu ka babu damuwa, babu ka babu shiga bakin ciki. In ka shiga ma ka roki Allah, Allah zai fitar da kai. Yau akwai wani fakara da ya kawo na ce kun sa'idan, watan mabuɗan rayuwa mai daɗi, mabuɗan nasarar ka suna ga hannunka, shine kun sa'idan. Ka yi ƙoƙari samun nasara a rayuwa, samun rayuwa mai daɗi, tafiyar da baƙin ciki na kowane mu yana ga hannun shi. In ka ga dama kake sa kanka cikin matsala, in ka ga dama kake fidda kanka cikin matsala. A nan sai kawo mana shawara 31 waɗanda za mu karanta yau. Dukkanin waɗannan shawarwari ne, kowanne kai ɗaya daga cikin wannan abin zai sa ka samun nasara a rayuwa, zai tafiyar maka da damuwa. Ku karanta muna mu ji. Na farko.
الإيمان والعمل الصالح هما سر حياتك الطيبة، فاحرص عليهما. اطلب العلم والمعرفة، وعليك بالقراءة فإنها تذهب الهم. جدد التوبة واهجر المعاصي لأنها تنغص عليك الحياة. عليك بقراءة القرآن متدبرا، وأكثر من ذكر الله دائما.
Malam ya ce na farko, al'imanu wal amalu salih huma sirru hayatika tayyiba. Imani da Allah da ayyukan ƙwarai su ne sirri na samun rayuwa mai daɗi. Domin Allah ya alƙawali, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Don haka sirrin samun rayuwa mai daɗi shine imani da Allah da kuma yin ayyuka nagari. Wanda ya yi aiki nagari zai samu nagari. Haka ne Allah ya yi, haka Allah ya yi alƙawali. Duk za mu zo mu karanta wannan a bayyane. Malam ya ce na biyu, iflibil ilma wal ma'rifa, ka nemi ilmi da sani. Wa alaika bil qira'ati fa innaha tadhhabul ham. Yawan karatu yana tafiyar da damuwa. Wannan babban karatu shine na Qur'ani kamar da za mu cimma, karatun hadisai, karatun fiqhu, karatun labarai, karatun komai ma, karatu shi na tafiyar da damuwa. Don haka ko waɗanda ma ba musulmi ba, in suna cikin damuwa, karanta wani Nobel, karanta wani Wani littafin tarihi, karanta shi. Karatu, nau'in karatu tafiyar da damuwa yake yi. Na uku ya ce jaddidi taubata wa hajuril ma'asi, ka jaddada, ka sabunta tubanka ga Allah. Zunuban da kake yi, ka yawan tuba, yana kawo maka rayuwa mai daɗi, yana tafiyar maka da damuwa. Sannan ka nisanci sabon Allah. Sabon Allah yana cikin abin da ke kawo damuwa a rayuwa. Li'annaha tunaghisu alayka haya, domin sabo, yawan sabo yana lalata maka rayuwarka, sai kasance rayuwar kullum kana cikin damuwa. Mala ya ce alaika bi qira'atil qur'ani mutadabbira, na hore ka da karanta alqur'ani kana tadabburi. Abinda ake tadabburi, kana biyan ma'ana. In ka shiga cikin damuwa ka karanta qur'ani, in ma baka san larabci ba, sai ka ɗauko fassarar turanci ka ga menene Allah ke faɗi cikin qur'ani nan. Ka ɗauko fassarar Hausa in kana ji, ka ɗauko fassarar Faransanci in kana ji, kawai ka ji menene Allah ke faɗi cikin, na tafiyar da damuwa. Mutanen da ke zuwa lokacin Ramadana sauraron tafsirai wajen malamai ba su jin azumi da yawa. Sai ga cikin azumi ana tafsiri, mutane da kabbara. In kana sauraron Qur'ani da ma'anar da aka faɗi, sai ka ji kawai ya ɗauke maka hankali daga abin da ake ciki. Me yasa masu shaye-shaye ke shiga shaye-shaye? Suna buƙatar wani abu zai tafi musu da damuwa ne. In mutum na cikin damuwa, ya ga in ya sha to hankali ne ya kau, sai ya faɗa wata duniya. To in kana karatun Qur'ani da tadabburi, kana jin me Allah ya ce cikin Qur'ani, to tafiyar maka da damu, sai ka wata duniya. Don haka a Ramadana kaga mutane sun wahala bayan la'asar, sun ji da sun shigo da fara labarin Annabi Shu'aibu, sai kaga suna kallo kawai, yau su kowa ta duniya ta Annabi Shu'aibu. Da fara labarin Annabi Nuhu, mutane su karyata, sai kaga sun mamance da sai an gama tafsiri sannan mutum ya zo ya fahimci cewa wai azumi ake ma fa yana wahal da ni. Karatun Qur'ani da tadabburi yana cikin abin da ke kawo tafiyar da damuwa. Abu na gaba, malam ya ce:
أحسن إلى الناس بأنواع الإحسان ينشرح صدرك. كن شجاعا لا وجلا خائفا، فالشجاع منشرح الصدر. طهر قلبك من الحسد والحقد والدغل والغش وكل مرض. اترك فضول النظر والكلام والاستماع والمخالطة والأكل والنوم.
Malam ya ce ahsin ila nasi bi anwa'il ihsani yansharihu sadruk. Ka kyauta ta ma mutane duk abin da kake iyawa, sai ka samu wanyewar ƙirji. Wani yana da kuɗi yana iya ba talakawa. Babu abin da ke kawo farin ciki a rayuwa kamar taimako. Wani yana da ilimi yana iya yaɗa shi, wani yana da dabara yana iya ba da ita, wani yana da kai duk abin da ka na domin me? Domin Allah alƙawalin yayi, in dai ka kyautata ma wani, shi kuma zai kyautata ma. Yace fa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kun ga Allah bai ce fa hal jazaa'ul ihsani illa al janna, me yasa makon wanda ya kyautata za a sa shi aljanna? Allah bai ce haka ba, saboda Allah ya sa akwai kahiri da zai kyautata duniya, shi kuma Allah ya alƙawalin zai kyautata mai. Haka in dai ka kyautata, kai ji addinin mu na musulunci, ji a bamu labarin cikin Bani Isra'ila akwai wata karuwa da ta shayar da kare, Allah ya gafarta mata. Jerin wannan ai ta bamu labari a nuna muna me? A nuna muna cewa kyautatawa yana cikin abin da addini yanzu, kuma in ka kyautata zaka ga kyautatawa. Shine ma'anan hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, babu sakamakon wanda ya kyautata face ya ga kyautatawa. Malam ya ce kun shuja Allah wajilan khaifan, ka zam shuja, ka zam mai shaja'a, mai zarunta, ka zan jarumi, ka zan mai tsoro. Mai tsoro bai samun nasara kullum. Ka duk abin da huf sai ka sheka da gudu. Wani ko fitowa ya yi yana tuke mota sai ya dinga kewaye kewaye, akwai Road safety ce, akwai yan sanda ce, na roƙa da yau zai sai ka sauka, a sadu kuna aiki ofisa, haka ake yi.
Wani sa'in wani garin juyowa sai su yi accident.
Sai su yi accident.
Na ga wani garin juyowa
Sai ka ga mutane wai yan Road safety suka ji gaya suna ta yi wa kwana suna dawa, wasu yan sanda suka ji baka da gaskiya ne. Ka zan mai jarunta, ka fuskanci abu, kai ya zan kullum mai tsoro kake. A'a, kakka yi haka nan. Sai ya ce utruk min ahir qalbaka min alhasadi wal hiqdi wal gilli wad dagshi wa min kulli maradin. Ka tsarkake zuciyarka daga hasada da hikidi da gilli da jiyewa. Watan kai zan kana jin zafin Allah ya bawa ne, saboda matsala za ka shiga. Ku tuna shirin da ya wuce mun ce Allahu Allah, Allah shi ka ba kowa. Yas'aluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullun ana wannan can na addu'a da turanci, wani da Hausa, wani da Larabci, wani da dakkarci, wani da zabarmanci, wani yana Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, shi kuma Allah kullum bayar yawa yake yi. Haka in kana da hasada, kana ganin cewa wani in ya samu zaka ji haushi, to mutuwa zaka yi. Kullum Allah bai ya kai. Kullum sai Allah ya kullum zaka ji an ce haifi kullum a duniya ana haifi wa miliyan kaza, duk kyauta ce Allah ke yi ta yaya. Mukamai bayarwa Allah yake yi, dukiya, gidaje, kullum bayarwa Allah. In ka tsarki zuciyarka baka hasada kowa, kowa ya samu Allah ya bashi, kowa ya samu Allah, sai ka zama mai wanyayyen ƙirji. Malam ya ce utruk Fudulan nazari wal kalami wal istima'i wal mukhalatati wal akli wan nawm. Ka bar abin da ya wuce iyaka na kallo da magana da saurare da cuɗanya da a cin abinci da bacci. Duk abin da ya wuce iyaka, too much of everything is bad. Duk abin da ya wuce da ake buƙata, abinci baya ciwa sai da gishiri, da gishiri ya yawa akwai abinci na daɗi? A shuga in ta yawa abin sha na daɗi? Don haka komai ana sawa gwargwado. Don haka kakka yi kallon da ya wuce, kowane irin kallo ne. Don haka masu hankali ke ba da wani ko abin ƙwarai ne yanzu, ko abin ƙwarai ko wa'azi za ka sawa a ce 24 hours kana kallo, idonka za su damu. Screen kana ta kallo, wani Facebook 24 hours, wani ko dukkan diba za ka gani online, wani kaza kaza. To kakkai abin wuce iyaka ga dukkan komai. Komai ka yi gwargwadon yadda in ka bashi kana sha'awar shi, to sai kasance ka samu sauƙi a rayuwarka. Eh, ka karanta na gaba.
انهمك في عمل مثمر تنس همومك وأحزانك. عش في حدود يومك وانس الماضي والمستقبل. انظر إلى من هو دونك في الصورة والرزق والعافية ونحوها.
Tayyib, malam ya ce inhamik fi amalin muthmirin tansa humumaka wa ahzanaka. Ka shiga cikin aiki, aiki na ƙwarai, aiki da zai baka sakamako, sai ya mantar da kai damuwarka. Yana cikin abin da ke mantar da damuwa. Kamar ina gaya muku, masu shaye-shaye suna shaye-shaye domin su mance. Don shi ake ce ma giya alkhamr da Larabci, li'annaha tukhammiru al-aqla. In kana da hankali zaka shiga cikin damuwa, ka rasa kaza, ka yi kaza, abin da suke kenan. Imrul Qais an ce mai babanka ya rasu, sai ce al yawma khamrun wa gadan amrun. Yau zan je in sha giya. Giya tana mantar da kai damuwa, ya ce gobe kuma sai in fuskanci al'amarin. Duk masu shan giya suna sha ne da masu shan duk abubuwan da suka sha domin ya tafiyar musu da damuwa, su manci abin da ake ciki, su shiga wata duniya. To da ka shiga cikin wani aiki da zai baka natija, kai ko da game ce, wanda zai baka wani natija, wanda zaka samu wani abu a kai, wanda zaka samu wata fa'ida ko ta kwakwalwarka ta buɗe, don karatu ne, wani aiki ne, duk wani aikin da zai kawo maka kwakwalwarka ya kasance cewa ka samu wani abu fi muƙabil wannan aikin, to yana tafiyar da damuwa. Malam ya ce me? Unzur ila man huwa ish fi hududi yaumika wansal madi wal mustaqbal. Ka yi rayuwa yau ɗaya ce, kaman ce jiya da gobe. Babu jiya babu gobe fa. Jiya baka taba ganin ta ba, a jiyan ya take, yau take. Gobe in ta zo ta koma yau. Don haka duk rayuwar yau ce. Jiya ta wuce, gobe bata zo ba. Don haka gobe in ta zo a yau za ta yi. Wannan cewa babu gobe babu jiya ba yana nufin wai kore su cewa babu gobe ba. Akwai gobe, saya'lamuna gadan manil kadhabul ashir ko? Akwai gobe, akwai waye. Amma abin da ake nufi shine kada ka sa kanka damuwar jiya ko damuwar gobe. Jiya ba za ka iya dawowa da ita ba ka canza abin da ya wuce. Gobe kuma fa ba za ka iya jawo ta ba. In ta koma za ta dawo ta zama yau. Jiya matsalar da tana yau baka yi abin ƙwarai ba, don shi kake samun damuwa a jiya. Don haka da jiyan sadda tana yau ka mai san mata hankali, da ta koma jiya baka shiga damuwa ba. Don haka gobe kaka shiga damuwar gobe, dawo kula da yau. Yau din ce dai kawai. Yau din ce za ta koma jiya, kuma yau din ce goben za ta koma yau. Sai malam ya ce me? Sai ya ce unzur ila man huwa dunaka fi surati wal rizqi wal afiyati wa nahwiha. Kai duba zuwa ga wanda bai kai ka ba kyawo, wanda bai kai ka arziki ba, wanda bai kai ka lafiya ba da sauran abubuwa. Watan duniyar nan cikin abin da ya saka dama ka ga wani ya wuce ka, wani ya hau babban mota, wani ya hau babban gida, wance ta auri babban miji, wani ya auri mata mai kyau. To kai ka dawo ka dibi naka, ka dibi wanda a ƙasa gare ka. Kowa yana da na sama gare shi, yana da na ƙasa gare shi. In ka yi duba ga na ƙasa gare ka, sai ka samu waraka. Kamar yadda za mu zo mu yi shi babi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara haka. Don haka wance ta fi ki fari, kake je bleaching, kawai ke ma dibi wadda ke fiya fari. Wance ta fi ki kyau, kake ta zuwa surgery, ke ma dibi wadda ke fiya kyau, kawai sai a huta a zauna lafiya. Motar wani ta fi tawa kyawu, kai ma motar ka ta fi ta wani kyawu. Wani a babur yake, wani a kafa yake, wani bai da kafafu, jan gindi yake kawai. Don haka sai ka samu zaman lafiya. Sai malam ya ce me?
قدر أسوأ الاحتمال ثم تعامل معه لو وقع.
Summa ta'amal ma'ahu.
ثم تعامل معه لو وقع. لا تطاوع ذهنك في الذهاب وراء الخيالات المخيفة والأفكار السيئة. لا تغضب واصبر وكظم وحلم وسامح، فالعمر قصير. لا تتوقع زوال النعم وحلول النقم، بل على الله توكل.
Malam ya ce qaddar aswa al-ihtimal, Ka kaddarta mafi munin abin da ya same ka. In wani abu ne ka rasa, in ɗanka ya rasu, ka ce to Allah na iya karɓi 'ya'yan duka ya ban min. In wata dukiyar ka rasa, kai tunanin Allah zai iya karɓe da haka, Allah ya karɓe kaɗan. Malam ya ce la tutawi dhahnaka fi dhahabi wara al khayalat, fi dhahabi wara al khayalat al mukhifa wal afkari sayyi'a. Kada ka wahala tunaninka wajen tafiya in ni rasa kaza, in ni rasa kaza. Ai tunda baka rasa ba, to kaka kai kanka. Kaga na farko ya ce in ka rasa abu ɗaya, ka ce inda Allah ya ga dama ya karɓe duka, amma Allah ya karɓe ɗaya kawai, don haka na gode ma Allah da saura. To yanzu kaka zo kana tunani kuma nan gaba ka ce yanzu fa, yanzu in ni samu karayar arziki sai kawai jininka ya hau. To baka samu karayar arziki ba, me kai haka? Yanzu aka zo aka yi WAEC ban ci ba fa, ka bari sai an yi WAEC din. Yanzu ya aka zo aka fidda admission ban samu ba fa, to kakka damar da wannan da kanka da wannan. Sai malam ya ce me? La taghdab wasbir wakzim wahlim wasamih. Kada ka yi fushi, ka yi haƙuri an yi maka wani abu, ka ɓoye damuwarka, ka zan kai mai haƙuri mai yafewa. Fal umru qasirun, rayuwa ba ta da tsawo, ya kaɗan ce, kaka zan mai riƙo. Malam ya ce la tatawaqqa.
لا تتوقع زوال النعم وحلول النقم، بل على الله توكل. أعط المشكلة حجمها الطبيعي ولا تضخم الحوادث. تخلص من عقدة المؤامرة وانتزاع المكاره. بسط الحياة واهجر الترف، ففضول العيش شغل، ورفاهية الجسم عذاب للروح. قارن بين النعم التي عندك والمصائب التي حلت بك لتجد الأرباح أعظم من الخسائر.
الأقوال السيئة.
الأقوال السيئة التي قيلت.
Tayyib. Malam ya ce la tutawi dhihnaka fi dhahabi ila alwara, shi muka karanta ko? Yace la tatawaqqa zawalan ni'ami wa hululin niqam. Kada ka ta tunanin cewa ni'imomin da Allah ya ma za su tafi, miyagun abubuwa za su tahi, za su taho, bal ala Allah tawakkal, kai dai ka dogara ga Allah. A'til mushkilata hajmaha at-tabi'i wala takhdam al hawadith. In matsala ta same ka, ka aje ta gwargwadonta. Menene wanka naira hasa? Wani ya je gidan mai ya ga an cuce naira 100 sai ya dinga damuwa, sai ce alhaji naira 100 ce fa. Eh, ko iska ya bi naira 100 ba zai tsaya ya ɗauke ta ba. Don haka in an kware ka naira 100 a gidan mai ko wani kasuwanci ko wani abu, wani sai ya ga cewa kai ne, sai ta shiga damuwa, ashe an ƙara mai naira a lita ba wani abu ba ne. Ka aje kowace matsala gwargwadon girmanta. Yace takhallas min aqdil mu'amarati wa intizaril makarih, ka nisanta, ka wanke kanka daga jiran cewa wani wasu wani na cin na maka kulle kulle da jiran wani mugun abu ya same ka. Tayyib, kun ga waɗannan shawarorin yayi ta bai, waɗanda duk su ne za mu je mu cimma a cikin littafi. Mahi muhimmancin su shine wannan shawarar ta gaba da ya ce me fakkir washkur, karanta mana me yake cewa.
المعنى أن تذكر نعم الله عليك فإذا هي تغمرك من فوقك ومن تحت قدميك، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صحة في بدن، أمن في وطن، غذاء وكساء وكساء وهواء وماء.
وكساء.
لديك الدنيا وأنت ما تشعر، تملك الحياة وأنت لا تعلم. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. عندك عينان ولسان وشفتان ويدان ورجلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Malam ya ce fakkir washkur, cikin abin da ke kawo maka rayuwa mai daɗi, ke kawo maka jin daɗi a rayuwa, ke tafiyar da damuwa, shi da ka yi tunani ka gode ma Allah. Duk inda ka tsaya ka yi tunanin ni'imomin da Allah ya yi maka, to za ka gode mai. Ya ce an tazkura ni'amallahi alaika, ka tuna ni'imomin Allah a kanka, fa idha hiya tagmuruka min fawqika wa min tahti qadamaika, sai ka ga ni'imomin na Allah sun lulluɓe ka saman ka da ƙasan ka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in ka ƙirga ni'imomin Allah ba za ka iya ƙididdigewa ba. Wata za ka ƙirga Allah ya yi ni mutum, Allah ya yi ni musulmi, Allah ya yi ni mai sallah, Allah ya yi ni mai azumi, Allah ya yi mini da hannu biyu, Allah ya yi mini da laɓata, Allah ya yi mini baki. Wani baya iya magana, wani baya gani, wani baya iya tafiya, wani baya da kaza. Shine Allah ya ce kada ka kirgawa, amma ba za ka yi ƙididdigewa ba. Sai ka ƙirga, ka ƙirga ni'imomin ka gaji, wani ya tuna ma to ai kaza, ai iska kyauta kake shakar shi, ai kaza kaza. Shine ma'ana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In zaka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka ba za ka iya ƙididdige su ba. Sai mallah ya ce sihatun fi badan, ga lafiya a jikinka, wa amnun fi watan, ga ka zamni lafiya a garinku, gidha'un wa kisa'un, ga abinci ga tufafi, wa hawa'un wa ma'un, ga iskan shaƙa, ga ruwa. Ladaika duniya wa anta la tash'ur, duk duniya ta tattare ka baka fahimta ba ne kawai. Tamlikul hayata wa anta la ta'lam, duk rayuwa ga ta ga hannunka kawai baka sani ba. Don shi Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah ya lulluɓe ku da ni'imomin shi Watan na bayyane da na ɓoye. Indaka ainani, ga ido biyu gare ka, wa lisanun wa shafatani, ga halshe, ga labba guda biyu, wa yadani wa rijilani, ga hannu biyu, ga kafa biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wani ni'imomin Ubangijinka zaka karyata? Wani cikin ni'imomin shi zaka karyata? Babu.
Da yawa mutum wani bai iya
Bai iya tsayawa ya nima duk abin da kake tunani baka samu ba. Yau an ce me damuwa ka? Kaza ne ban samu. Waye ce baka ci ba? Waye ce baka ci ba? Kana da lafiya? Eh. Kana da kafafu kana tafiya? Eh. Kana da hannuwa guda biyu? Eh. Kana iya magana? Eh. Kana da ido? Eh. Kana da kaza? Eh. Kana da abinci? Eh. Kana da tufafi? Eh. To saboda matsala guda kuma duk sai ka tadda zaune tsaye, duk sai ka hana kanka jin daɗin rayuwa. Kowa yana tashi matsala, kowa akwai abin da bai samu ba. Wani na can cikin farin ciki da jin daɗi amma bai da kafafu, wani hannu abbai da, wani ido abbai da, amma kai dukkanin su kana da su, to baka da abin da zai sa ka shiga cikin damuwa. Malam ya ce aturidu fi basarika wahdahu jabala uhudin zahaban? Kana son akan idon kaɗai a ɗauke ka a mai ka makahu a baka dutsen Uhudu na zinari? Atuhibbu
أتحب
Bai a sam'ika.
وزن ثهلان فضة؟
Kana son a mai a baka girman wani duci da aka ce masa halan na azurfa a anshe jinka ya kasance yanzu baka ji, kurma kake?
هل تشتري قصور الزهراء بلسانك فتكون أبكم؟
Kana so a baka manya-manyan gidaje amma baka iya magana ba, a ce wannan gidan nawa ne, ka ce oh, a ce bebe ne bai iya magana ba. Ai kai ko duk gidaje da ka gani ko bi girman su suka burge ka, to idan aka ce maka ina mai su, ka ga bai iya magana ba, kai ka san Allah ya maka babban ni'ima, saboda ka san zai iya ba da gidajen duka ya samu me ya samu magana. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa maka rayuwa mai daɗi. Fakkir washkur, ka yi tunani ka gode ma Allah. Abubuwan da Allah ya baka na kowane gefe, kai ka fi sanin kanka. Balil insanu ala nafsihi basira. Kai ka fi sanin kanka. Wasu ni'imomi ma da Allah ya ma na daban na gefe wanda babu wanda ya san su, to sai kamata ka yi tunanin su ka gode ma Allah, ba ka mai da hankali akan wa'anda suka wuce ba. Abu na gaba Allah ya ce mama ba fata. Don shi cikin ga cikin fakirwar shi ko sai mallam ya kawo mana ayat cewa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ce a cikin kawunan kuma ba ku diba ni'imomin da Allah ya maka daga kanka zuwa ƙasa, an ce ka ƙirga ba ka san iyakar su ba. Da an ce a dinga tafiya da kai, da ya za ka yi alai sai ka dinga tafiya da kai, da idanu ga daga su ƙara hitowa ido a sama. To kaga duk Allah bai haka ba, sai Allah ya shirya mutum ya halicce shi fi ahsani taqwim, a mafificin mafi kyawun suratawa Allah ya surata mu yayi. Wani haka Allah yake cewa ta ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Mutane sun san ni'imar Allah amma suke musunta. Kaka zan cikin masu haka, ka zan cikin masu tunani suna gode ma Allah. Abu na gaba da malai ya kawo mana wanda zai kawo mana rayuwa mai daɗi, malai ya ce ma madafata. Cikin abin da zai kawo maka rayuwa mai daɗi, duk abin da ya wuce ya wuce, duk abin da ya wuce ya wuce, babu ka babu shi, jiya ba ta dawowa. A karanta mana mi malam ya ce.
تذكر الماضي والتفاؤل معه واستحضاره والحزن لمآسيه حمق وجنون وقتل للإرادة وتبديد للحياة الحاضرة. إن ملف الماضي عند العقلاء يطوي ولا يروى.
يطوى. Mala ya ce tazakkurul madi wat tafa'ulu ma'ahu wastihdaruhu wal huznu lima'asihi humqun wa jununun. Tuna baya da kuka don abin da ya wuce baya, da tsayawa ka bai da rayuwarka baya, sadda kuna Lagos, sadda kana Abuja, sadda kuna Kano, sadda kana yara, kaza kaza kaza, ka dinga damuwar kanka akan wal huznu lima'asihi, da damuwa da abin da ya kuce. Wata mun je wani gida aka ba mu abinci, da na so da na ci abincin nan, na ji kunyar ban ci abinci ba. Wata ran fa saura kaɗan wani ya ba mu kuɗi da ya zo gidanmu, kawai wani ya zo ya kira mu ya shiga, wani ya wuce. Tuna baya, saura kaɗan da na ci waye abu ka ya hana. Tuna baya abin da ya wuce da damuwa akan shi humqun wa jununun, wauta ne da hauka, sai da ba za ka iya dawowa da shi ba. Wa qatlul iradati, da kuma kashe nufi na iya yin abu ne gobe, lalata kanka ne, rashin ba kanka ƙoƙari da zai sa ka yi wani abu. Wa tabdidul lil hayatil hadira, da kashe rayuwar da kake ciki yanzu, wadda kake ciki yanzu, lokacin ka ne yanzu da zaka iya wani abu mai amfani, ka yi amfani da shi wajen tunanin abin da ka rasa a baya. Mala ya ce inna malaffal madi inda al-uqala'i yutwa wala yurwa. Fayil ɗin abubuwan da ya wuce inda masu hankali rufe shi akai, ba a ruwaito shi. Kawai na yi kaza. Akwai mutanen da a da sun yi ba daidai ba, suka shirya kuma Allah ya karɓi shiryar su. Wasu daga cikin sahabbai ko da annabi iske suna me, suna bautar gunki, amma aka yi me, amma Allah tabaraka ta'ala ya shirya da suka zan su ne mafifitan mutane.
Annabi sallallahu alaihi yanzu sun dawo Makka, sun kafa daula, an ci gaba musulunci. Sai a ce wannan lokacin maimakon fita yaƙin Uhudu, yaƙin Badar, maimakon karɓar musulmi da ke ta musulunta, maimakon fatahu Makka, abin da suke tunani Abu Jahal ya taɓa wa Allah mu Abuja. Kaga ai wannan tunanin banza, tunani ne wanda bai kawo wani abu. Don haka sahabbai da Annabi ba su taɓa yin irin wannan ba. Ba kai ma a rayuwarka, duk abin da ya wuce, da ka tsaya tare da wani kuka yi karatu, da yanzu ka kai kaza, wani ya kai kaza, ba kai kaza ba, hita batun shi, me kake iya yi yanzu? To me sa shi kai ta yi. Amma ma maza fata, duk abin da ya wuce ya riga ya wuce. Mala ya ce alqira'atu fi daftar al-madi diya'un lil hadir.
القراءة في دفتر الماضي ضياء للحاضر وتمزيق للجهد ونصف للساعة الراهنة. ذكر الله الأمم وما فعلت ثم قال تلك أمة قد خلت.
Ya ce alqira'atu fi daftar al-madi diya'un lil hadir, karatun littafin abin da ya wuce na rayuwarka lalata abin da ake ciki ne. Yana da kyau ka ɗauki darasi, abin nan da ya wuce ka ɗauki darasi domin ka yi amfani da shi. Ya ce wa nasful lissa'atin rahina, da kuma lalata soke abin da ake ciki yanzu. Wata minti 10 ka ne yanzu, maimakon kai wani aiki da su da zaka amfani da shi, sai ka mai da su baya kana ta tunani. Yace zakarallahu al-umama wa ma fa'ala thumma qala, Allah ya ambaci al'ummomi da abin da suka aikata, sai ce tilka ummatun qad khalat, wannan wata al'umma ce wadda ta riga ta wuce. Ka zo kawai ka dama kanka kana kuka, dan Annabi Nuhu da bai shiga jirgin nan ba ka, amma ka ji zai haka dan Annabi Nuhu, ina ruwanka dan Annabi Nuhu bai shiga jirgi ba, riga ya wuce. Ka dinga tunanin kai zaɓen 2015 da fa an yi kaza, da ƙuri'un da suka zo, ya riga ya wuce, babu magana za duk kotun duniya an gama zaɓen 2015 yanzu. To 2019 an rufe. Ka ce ai 2007 abin da ɗaya hana mu ci kujerar nan, sai ka dinga damar da kanka, wai ya aka yi 2007 matan nan ta je ta yi aure, tana da 'ya'ya guda uku, ka ce wallahi kawun ta ɗai ne, inda na saka kawun ta yake da kwaɗe da tuntuni aika mai ba shi ake aika lai sai ya da tuntuni na sai mai sabon babur, da tuntuni na sai mai mota, da tuntuni na ba shi makka. Wani haka kawai zai zuwa, matan nan ta riga ta aure wani, 'ya'yanta uku, tana can gidanta, ƙyale ta kawai. 2007 ya kamata ka aure ta, baka same ta ba, wallahi ba za ka same ta, baka same ta ba. Ko ta same ta dawo, za ta dawo mai 'ya'ya uku saka han za ta dawo. Kaga ba kai ba saka han kan ne ba. Waye kin nan baka ci ta ba 2007, to yi ƙoƙari ka ci ta yanzu in ka ga dawo kana so ka ci. Abu wani lecturer guda ya hana kai graduating, Alhaji ba kai graduating ba, ya wuce. Yanzu me kake iya yi? Zaka iya koma makaranta ne kai graduating yanzu, ko kuma zaka kama wani aiki da ya fi graduating din yanzu? To haka ya kamata rayuwa ta kasance. Don shi da Allah sai malam ya ce innal ladhi ya'udu lil madi kalladhi
الذي يطحن الطحين وهو مطحون أصلا.
Wa kalladhi
وكالذي ينشر نشرة الخشب. وقديما قالوا لمن يبكي على الماضي لا تخرج الأموات من قبورهم. وقد ذكر من يتحدث على ألسنة البهائم أنهم قالوا للحمار لا لم لا تجتر؟ قال أكره الكذب.
Innal ladhi ya'udu lil madi kalladhi yathanu at-tahina wa huwa mathunun asala. Wanda ke koma rayuwa baya ita tuna abin da yasa ya rasa kaza, ita shiga wannan damuwa, kamar wanda ke kwaba gumba kuma kwababba ce. Zo zaka dama fura, ashe daman mace. Kaga wahalar banza kake yi. Juye da kai da take dai daman na haka zaka barinta. Mai tuka tuwo alhali tuwon tukakke ne, kaga wahala kawai kawai ne. Don haka babu fa'ida ka koma ma abin da ya wuce baya, ka tsaya ka kyautata yau, sai ka samu rayuwa mai daɗi. A nan za mu dakata a wannan shirin, sai mun haɗu a shiri na gaba. Cikin abubuwan da muka karanta yau, ya ba mu shawarori wajen guda 31 da muka karanta, wadda ke nuna ka yi kaza, ka yi kaza. Sannan ya yi buɗa muna musamman babi, ya ce fakkir washkur, ka yi tunanin ni'imomin Allah, ka gode. A cikinka akwai abin da ya sa ka gode ma Allah yanzu da kake ganin ka rasa kaza, ka rasa kaza, ko baka samu kaza, baka samu kaza ba. In ka dinga kidan yawa inda gare ka, to sun fi waɗanda ka rasa. Haka nan mun karanta cewa ka san duk abin da ya wuce na baya na shekararka. Yau shekaranka 30, to ka yi ƙoƙarin daga yanzu mi za ka yi gaba. Shekaranka 20, shekaranki 20, shekaranka 40, shekaranka 50, shekaranka 60, to daga yanzu za ka kidan mi za ka samu na rayuwa. Wanda ya wuce baya, tsayawa ka yi nadama ta yi, to ɓata lokaci ne. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe shi cikin littafanmu, ya shafe cikin zukatanmu. Sai mun faɗu a wani shiri na Rayuwa Mai Daɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rayuwa mai daɗi, ɗan Adam to ya hau bisa turba. Rayuwa mai daɗi.